Sunana Salihu Tanko Yakasai, dan takarar gwamnan jam'iyyar PRP a zaɓen 2023 na jihar Kano. Kuma game da ka tambaya, an haife ni a nan jihar Kano, karamar hukumar Nasarawa. Sannan na yi karatu na gabaki ɗaya kusan a jihar Kano, da primary election an hai kaji dan siyasa, da primary school, Magon Primary School, na yi junior secondary school a Kano Capital. Daga nan na fara Dawakin Tofa Science Secondary School ta kwana, inda na dawo Crescent International School, nan na kammala karatuna na secondary. Na yi School for Management Studies, na yi BUK, na yi National Open University. Sannan na karanta aikin jarida, mass communication, kuma na yi kwasa-kwasai ƙasashen waje, kamar makarantar fitaccen makarantar nan da ake cewa Harvard a America, da kuma London School of Economics a ƙasar Ingila, birnin London. Wannan kaɗan daga cikin tarihin karatuna kenan. Kamar da na faɗa, ma'aikacin jarida ne ni. Na aiki a gidan Radio Freedom, sannan na yi mai ba gwamna shawara kan harkar yada labarai. Sannan banda wannan, harar ita gidan talabijin ta CNN na ɗan yi aiki na wani lokaci, da dai kuma dai sauran aikace-aikace da na yi. Sannan banda wannan, ina harkar ƙungiyoyi sosai, ƙungiyar taimakon kai da kai da akwai da na yi hasasa ta, wato Global Shapers Community, da take ƙarƙashin ƙungiyar tattalin arzikin ta duniya, wato World Economic Forum, reshen jihar Kano ne na hasasa wannan ƙungiyar. Da akwai irin su Kwandala Foundation, duk da dai aka yi baya. Sai kuma ɓangaren siyasa, wanda shekara 22 kenan yanzu ina siyasa. Na fara daga matakin mazaɓa, kuma na tsaya zaɓe daban-daban a jihar Kano. Na riƙe mukamai na siyasa daban-daban. Na yi baturen zaɓe na mazaɓa shekara 2003, zaɓen shugaba Muhammadu Buhari na farko. Ni ne masa baturen zaɓe a wannan mazaɓar tamu ta Kawaji. Wanda lokacin nake sayar da kaya daga ƙasar Senegal, ina zuwa ina yau ɗinkuna, ina kawa nan ina sayarwa. Sannan daga baya na koma yi daga Dubai, ina kawa ina sayarwa. Kafin sannan na yi aikin wato abin da ake kira landscaping, na ƙawata gida da shuke-shuke haka, wanda abu ne da nake da sha'awarsa har yanzu. Ina ta'ammali da shuke-shuke, bishiyoyi, ina son su sosai. To shine da ɓangaren da na sai noma kuma da na dan taba da kiwo na kaji, shi ma na yi na dan wani lokaci. Na yi noman shinkafa, sannan na yi kiwon kaji masu kwai. To ana hakikanin gaskiya, na tashi na farko na ga ana yi a gidanmu. Kamar yadda aka sani, mahaifina dai da ɗan siyasa ne wanda ya daɗe yana ba da gudunmawarsa wajen gina al'umma. Wannan ta samun sha'awar nima shiga ɓangaren gina al'umma, wanda na fara da ƙungiyoyi. Kafin shiga siyasa ƙungiya na shiga, kuma daga baya na zo na shiga siyasa, wanda wannan ce ma ta sa na shiga aikin jarida, duk dai dan ƙoƙarin gana an wayewa da mutane kai, an kwata musu 'yancinsu da makamantansu. Wannan ita sa ni na yanke shawarar sadaukar da rayuwata domin shiga gwagwarmayar gina al'umma da taimakon al'umma. Kuma daga baya na gane cewa duk iya abin da za ka yi, mafi hanyar da za ka fi ba da gudunmawa gagaruma ita ce a gwamnatance, saboda damar da ake da ita a gwamnati na iya aiwatar da abubuwa da za su canja rayuwar ɗan adam. To wannan ta sa na shiga wannan layi, kuma duk da haka ban bar sauran ɓangarorin ba, tunda ita hidimar jama'a a kowane mataki ka tsinci kanka za ka iya ba da gudunmawarka a kai. So mai gidana na farko a siyasa shine Balaraba Wakili. Balaraba Wakili dan takarar majalisar, a lokacin dan majalisar tarayya ne na ƙaramar hukumar Nasarawa a 2003 kenan. To na fito takarar kansila, yana ɗaya daga cikin, a lokacin shine kusan jagoran jam'iyyar APP a wannan lokaci.
Kuma nan muka gida muka ci gaba da gwagwarmaya ta siyasa. Allah Ubangiji ya sa Buhari yanke shawara ya shigo cikin harkar siyasa, muka bi shi, muka runguma gaba ɗaya da shi Balarabe Wakilin, muka tafi muka ta bin shi shugaba Muhammadu Buhari. To kusan dai na yi ta bin shugaba Buhari har gabar da na zo na shiga gwamnati a matakin jihar Kano, na aiki da shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda daga bisani kuma bayan na bar aikin daga gaba ɗaya ma gwara shiga jam'iyyar PRP, ni ma an tsaya da kafafuna. To kamar yadda na yi bayani, tunda Buhari ya shigo mun bi shi kusan kimanin shekaru 20, saboda muna kyautata masa zaton cewa wala Allah in ya samu dama za a kawo ci gaba da mai ɗorewa, mutane za su fita daga cikin halin da suke ciki. Amma kamar yadda wani dattijo yake cewa Buhari na yara, su da suka san shi a wancan karan, wala Allah suka ƙyale mu da shi, mu ba mu sani ba sai yanzu muke gani. To wannan ta nuna mun gaskiya ganin cewa abin da muke zato ba hakan ba ne, saboda gashi an samu damar shekara 7 yanzu, kuma dai kowa dai haka halin da ake ciki ba sai an faɗaɗa ba. To wannan ta sa ne karatun ta nutsu na ce to duk yadda aka yi, ba mutum ya kamata abu ba, ya kamata a bi wata jam'iyya mai manufa, saboda da a ce a lokacin ita jam'iyyarsa tana da manufa, to za a iya ganin cewa shi da ya zama shugaba ya bi manufofin jam'iyyarsa domin kawo mana ci gaban da muke sa rai. To Allah cikin ikonsa jam'iyyun duk ba manufa. Sai na tsaya na duba na ga cewa ita PRP in dai za a tsaya aiki da manufofinta, manufofinta kuma guda biyar ne. Ɗaya daga cikinsu kaɗai na farko, in ka ɗauka darajar ran ɗan adam, in ka ɗauki darajar ran ɗan adam kaɗai, za ka tarar cewa jam'iyyar PRP in aka yi aiki da wannan za ka tarar cewa za a samu ci gaba a jihar a Najeriya baki ɗaya. Saboda haka wannan ta sa na ga cewa gwara mu koma can. Ita ma na san tana da nata matsalolin, amma dai ka iya cewa ita ce dai mai manufofi, kuma ta yi a baya an gani. Saboda haka yanzu idan aka zo aka sake samun dama aka yi aiki akan wannan manufofin nata, za ka samu ci gaba ba mai ɗorewa, ba wai a baki ba kawai. Gaskiya da matsaloli da dama da dama yadda baka tsammani. Yanzu baka mafi sauƙi, ka fita za ka yi yawo a cikin birnin jihar Kano, abu biyu za ka tunkara: lalacewa hanyoyin cikin gari, wannan kuma ta saboda cunkoso ta sa ake samu ake shan wahala wajen motsa daga nan zuwa can, ga cunkoson ababen hawa, babu wani tanadi da gwamnati ta yi domin a kawo sauƙi wajen harkar sufuri. Saboda haka fita za ka yi a cikin garin Kanan nan sai kana yi kana fargaba saboda irin halin da za ka tsinci kanka na cikin rudani akan titi. To saboda haka matsalolin da yawa kamar yadda na faɗa, amma babban abin da nake so mai da hankali a jihar Kano shine magana tattalin ƙarfin tattalin arzikin jihar Kano gabaki ɗaya. Dole sai ka kalli wannan in kana so ka warware duk wata matsala. Matsalar ƙarfin tattalin arziki in ka ɗauke ta, dole za ka ga in ka saka ta a gaba za ka yi matsalar talauci, za ka yi matsalar rashin aikin yi, za ka yi maganin matsalar manya-manyan ayyuka da ya kamata a samu kuɗi a yi, ko na maganar ilimi, ko na maganar lafiya, ko na tituna da makamantansu. To duk sai kana da ƙarfin tattalin arziki za ka iya yin wannan abubuwa. Saboda gaskiya ni babban abin da nake so a gwamnati na, Allah ya ara mana lokaci a mai da hankali a jihar Kano, shine ta yaya za a daga darajar tattalin arzikin jihar Kano. A yanzu yadda yake, mu ne na bakwai a Najeriya, kuma mu ne na ɗaya dai a arewa, amma a Najeriya mu ne na bakwai. Jihohi irin su Rivers, irin su Cross River, su Akwa Ibom duk suna gaba da jihar Kano. To duk da dai suna da su sun fi mu samun kuɗaɗen shiga saboda suna da mai da manya-manyan kamfaninnika. To amma an kai duba da ita kanta jihar, za ka tarar cewa ta Kano, za ka tarar cewa da noma kadai za mu iya ɗaga darajar jihar Kano ta kai wani matsayi babba. To amma gaskiya ba a kallon abin yadda ya kamata, wanda muna ganin cewa in Allah da za mu saka waɗannan abubuwa a gaba, da noma da ɓangaren masana'antu manya da ƙanana. Wannan su ne abubuwan da za mu kalla domin ɗaga darajar tattalin arzikin jihar Kano. Sau tari mutanen jihar Kano suna bore, suna bin cancanta, suna bin aƙida.
An yi a baya lokacin da aka zaɓi Muhammadu Abubakar Rimi. Wannan ma yana maka maganan na zamanin mu kenan, ba ma tun lokacin NEPU ba, wanda yawanci duk ba mu rayu ba a lokacin, mu dai matasa ba ne mu san wannan zamanin. Amma dai mafi kusanci dai da zamanin mu shine lokacin Rimi. A wannan lokacin PRP a Kano da Kaduna ta ci zaɓe, kuma kowa ya san cewa a ƙasa NPN ce take mulki ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Shagari a wannan lokaci. Sannan muka dawo nan kusa-kusa a wannan karnin na demokradiyyar nan, za ka tarar cewa a lokacin Shekarau, shi ma a wannan lokaci gwamnati mai ci aka kayar, Rabiu Musa Kwankwaso. Shekara ta 2003 aka zaɓi Shekarau, wanda ba da ya tunanin ma za a iya kai labari, amma Allah ya nuna shi ne Allah, ya nuna cewa shi ke da mulki kuma yana fusgewa daga wajen wanda ya so ya kuma dasa wanda ya so. Saboda haka Allah ya nuna izzarsa a wannan lokaci. Sau tari gaskiya mu a Kano Allah yana nuna mana cewa shine Allah. Muna gani kuma mutane suna sanin wannan, suna ƙoƙarin su ga cewa lallai lallai sun wannan, sun bi tsari, sun bi yanci. To saboda haka muna sa rai, muna kyautata zaton mutanen jihar Kano za su yi abin da ya dace, saboda idan kai kalli jam'iyyun da suke takara da mu, za ka tarar cewa magana ce ta kowannensu an gwada an gani. Kaga APC abin da ta yi, ta yi nata iyakar ƙoƙarin, amma Allah ya gani bata warware matsalolin nan ba, ko da ɗaya ne bata ɗauka ta warware ba. Idan kai duba da PDP da ta yi a baya, ita ma za ka tarar cewa ta yi dai ta tafi. Ballantana kuma ita wannan sabuwa wadda ita ke NNPP take kowa so, ita in ka ɗauke ta za ga ma cewa shi da na APC da na PDP ne suka tattara suka je suka koma ta jami'a. Saboda haka su ne dai suka yi a bayan, kuma har yanzu bata canza zani ba. To saboda haka tsawon shekaru 20 kusan da uku da suka yi suna wannan mulki, gaskiya an ga kamun ludayinsu. Ina kyautata zaton cewa wannan karin Allah da tunda mun samu wannan tiket ɗin, al'ummar jihar Kano za su gwada mu su ga mu kuma wace irin rawa za mu taka in Allah yadda.
Ranka daɗe, wani muhimmin sako kuke da shi zuwa ga musamman uwar jam'iyya ta PRP don ganin ta yi ruwa da tsaki, ta ƙara wato ba da matakan tsaro ta yadda za su kasa su tsare don ganin an yi wannan zaɓe wato bisa adalci?
To alhamdulillahi, gaskiya jam'iyyar PRP, ko in ce shugabancinmu na ƙasa na jam'iyyar PRP, gaskiya yana ƙoƙari wajen ganin cewa PRP a wannan karan ta ba da mamaki. Ni na haɗu da 'yan takarkaranmu daban-daban, musamman na gwamnoni waɗanda suke abokan aikina. Na gaggansu kuma na ga gwargwadon iko da yawa da suka cancanta, wanda na san Allah ya ba da dama za a ga canji, za a ga canjin yanayi a ƙarƙashin jagorancinsu. Sannan abu na biyu, saboda haka muna yaba jam'iyya kuma muna sa ran Allah yadda za su ba mu haɗin kai domin mu kai gaci. Sannan abu na biyu, babu wani wanda zai iya ƙwace maka zaɓe a shekara ta 2023. Magana ta gaskiya, ina yaba hukumar zaɓe duk sanda na samu dama saboda yadda ta gyara harkar magudin zaɓe, ta rage magudin zaɓe da kusan kashi 90 ko kuma in ce dai kashi 80, saboda abubuwan da ta saka a cikin wannan Electoral Act, sabuwar dokar zaɓe da aka yi, wanda gaskiya wai wani batun sace akwati ko rubuta sakamakon zaɓe duk ba zai tasiri ba wannan karan. In kai ma a banza ka yi, ba zai tasiri ba. Babban abin da ya rage da INEC, wala Allah ya fi karfinta ko kuma sai nan gaba dai za a san yadda za a shawo matsalar wannan, shine maganar sayan ƙuri'a. To wannan mun gani a zaɓen Ekiti, mun gani a zaɓen Osun, an fidda kuɗi an sai ƙuri'a, wanda wannan kuma kaga ba akwati ne aka yi ba, bare ka ce wani ya ƙwace akwati ko ya rubuta sakamako. Wannan mutane ne suka karɓa suka je suka dangwala wata jam'iyyar ta ba su kuɗi. Wannan kaga ba za mu kuka da INEC ba, sai dai mutane su kuka da kansu idan suka karɓi kuɗi suka je suka zaɓi wanda bai dace ba. A ƙarshe dai ga baki ɗaya tare za mu sha wahala. Saboda haka gaskiya ina ƙara ƙarfafawa duk wani wanda ya san yana da ajanda, yana da plan wanda in ya ci zaɓe zai taimaka al'umma, to ina ƙarfafawa shi su 'yan takarar da kuma su masu zaɓe kan cewa wannan karan zaɓe abin da ka zaɓa za ka same shi. Ƙwarai da gaske yana da kyau mutane su san wannan. Kuma Su fita su yi zaɓen nan kuma su zaɓi mutane saboda cancanta, ba saboda son zuciya ba. Ba ga magana ake ta kuɗi ba. In ka je 1,000 za a baka, 2,000 za a baka, a ranar ma ba za ta ishe ka ba ta warware maka matsalolinka, amma za ka jefa mutane cikin, mutane za su jefa mu cikin hali na ha'ula'i na tsawon shekara 4. Saboda haka yana da kyau mutane su san wannan, su jajirce, su tsaya su ga cewa sun zaɓi shugabanni da suka cancanta. Duk ɗan takara an san shi, an san tarihinsa. Idan ma kai baka san shi ba, ka san wanda za suka san shi. Ku je ku tambayi tarihinsa, ku je ku tambayi ya yake, ku tabbatar kun tambayi wanda na farko ya cancanta, na biyu kuma wanda yake da plan, wanda yake da blueprint da manufofi da abubuwan da zai muku in ya ci. Yana da kyau mutane san wannan. To ta haka za a zaɓi shugabanni da za su kamanta in Allah ya ba da dama. Magana ce yake ta jiki magayi ne gashi nan. Duk wanda ya je ya zaɓa, ya zaɓi son zuciya saboda yana tunanin cewa jam'iyyar wannan babbar jam'iyya ce ko me, magana ce ta jiki magayi. Ba mutum bai faɗi yau, in Salihu bai faɗi, bai ci zaɓe ba, ba zan faɗi mutu ba. Zan je in ci gaba da rayuwa ta gwargwadon iko, kuma da abin da aka zaɓa kuma mu zauna tare. Na daɗi ne mu ci daɗin tare, na wahala ne mu ci kwakwar tare. Saboda haka ni kiran da nake wa mutane shine, ba ruwanka da abin da wani zai yi, ba ruwanka da abin da za ka kalla wai ka ce kana jiran sai wani, ko kana tunanin wata jam'iyya ko wani waye. Duk inda mutum yake ya cancanta, ka tsaya ka zaɓe shi, ba ruwanka da wani. Wannan magana ta gaskiya, ina sa ran dai gaskiya a wannan karan, dan ba tun yanzu ba mun sha ji mutane suna cewa 2023 mutum za su yi. Mun sha ji mutane suna faɗa. Saboda haka muna kyauta zaton cewa, da mu a Kano ma har ana wani take, wake da shinkafa. Saboda haka mutane sun riga sun raja akan cewa za su sassaɓa jam'iyya. Watakila dan ɗawisu ne cancanta a gwamna, za su zaɓe shi a PRP. Watakila dan majalisar jiha na PRP bai kai ingancin na APC ba, saboda haka za su zaɓe shi a APC. Haka za su yi su jujjuya abin da ya wake da shinkafa. To ina kyauta zaton dai gaskiya, ina wa mutane kyakkyawan zaton za su yi abin da ya dace a bana, saboda gaskiya kowa ya ji a jikinsa, kuma muna sa ran Allah yarda, da taimakon Allah da addu'o'i da ake ta yi, a samu shugabanni na gari ba tare da duba da jam'iyyar da suke ba. Inda sun cancanta a zaɓe su kawai domin su taimaka mu wajen fidda wannan ƙasa daga cikin halin da take ciki. Kamar yadda na bayani ɗazu, shine maganar siyan ƙuri'a. Na biyu shine maganar tashin hankali na ranar zaɓe domin a hana mutane zaɓe. To gaskiya wannan kacokan alhakin wannan yara ta akan su jami'an tsaro, su iyakar ƙoƙarin su su ga sun kare masu zaɓe ba tare da wani tashi hankali ya afka musu ba. Kuma babban kiran da nake a gare su shine su kansu in aka samu gwamnati mai inganci, su kansu jin daɗin su ne, ko ba gaskiya ba? Don yanzu Allah na tuba, a cikin wannan yanayin tsaro da ake fama, ba wanda ya fi shan raɗaɗin abin kamar ma'aikacin tsaro a ƙasar nan, saboda mun ga halin da suke ciki, su a suke artabu da 'yan ta'addan nan da 'yan fashin dajin nan. Saboda haka su kansu suna buƙatar canji mai ɗorewa, mai inganci a ƙasar nan. Saboda haka ina kira da su tsaya tsayin daka fi sabilillahi, su tabbatar sun kare masu zaɓe, sun kuma kare zaɓen da za a yi ba tare da sun ɗau layi ba. Matsayinsu na jami'an tsaro, su tsaya kan suna tare da gwamnati, su ba wa jam'iyyar gwamnati dama ta yi abin da take so. Wannan gaskiya ba zai haifar mana da mu da su ya mai ido ga baki ɗaya ba. Don haka ga baki ɗaya dai muna kira ga duk wani wanda yake da ruwa da tsaki da aikin sa fi sabilillahi, ya san cewa amma ya yadda yake so a duniya, to ya tabbatar kuma da akwai lahira, kuma sai Allah ya tambaye mu. Sakona ga al'ummar jihar Kano shine, gani dai ni na fito Salihu Tanko Yakasai ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP, ina neman sahalewarsu domin su bani dama mu karɓi ragamar mulkin jihar Kano domin mu kawo sauyi in Allah yarda. Ina son tabbatar musu da idan suka zaɓe ni, ni suka zaɓa, ni su suka zaɓe ni, saboda haka su zan bautawa. Ni ba wani ne ya tsaye da ni ba, ba ni da ubangida a siyasa sai waɗanda nake girmamawa. Saboda haka in aka zaɓe ni, ba wani ne ya tsaye da ni ba, ba shi zan wa aiki ba. Wannan yana da muhimmanci mutane su sani.
Duk nakan faɗa cewa abokan takara na da akwai iyayen gidansu da suka tsaye da su, ni kuma ba wanda ya tsaye da ni. Saboda haka aiki kawai za mu yi wa al'umma, kuma ni ba da burin in je in yi sata. Ni kowa ya gani ya wanda suka sani sun san rayuwata, ba nan ba ne a gabana. Ƙoƙarin kafa tarihi muke yi, mu kawo canji, mu gina al'umma domin mu ma sunanmu ya shiga jeran sunayen mu wanda suka yi a baya suka kafa tarihi. Burin mu kenan. Ba wanda zai ce ba shi da buri, amma buri na ba in gina katon gida ba, in zuba motoci, wannan duk ba nan ba ne buri na. Buri na shine a gina al'umma, kuma idan Allah ya ba da dama muka zama gwamnan jihar Kano, za mu yi aiki tukuru domin wajen gina, domin ganin mun gina al'umma kuma mun kafa tarihi. Wannan shine burina kuma shine kirana a gare su. Gwargwadon iko mun san muna da gudunmuwar da za mu bayar, muna da abokan aiki, tim ne da mu wanda gwamnati ta samu za mu yi aiki tare da su domin ganin mun kawo ci gaban nan da muke yi. Saboda haka ina roƙon su da su duba cancanta, su duba waɗannan abubuwa da na bayani a kai, su ga cewa sun zaɓe mu in Allah yarda a cikin wannan zaɓe da za a yi domin nasara ta jihar Kano baki ɗaya insha Allah.